Muna fuskantar matsalar makaranta, wutan NEPA. A yanzu a haka inda za ka shigo makarantar nan, yaran mu a ƙasa suke, ba ƙofofi, ba kujerun zama. Kai, in ka shiga silin ɗin ma gaba ɗaya jemagu ne ko ya burbura a ciki.
Mazauna garin na Jumar Galadima, unguwar Magajiya da ke karamar hukumar Warawa, sun bayyana damuwarsu kan matsalolin rashin ingantattun kayan more rayuwa da suka ce sun daɗe suna addabar yankin nasu. Mazauna yankin sun ce babban abin da ya fi damunsu shine rashin cibiyar kiwon lafiya, lamarin da ke jefa al'umma shiga fargaba a duk lokacin da ko ƙaramar rashin lafiya kamar ciwon kai ko zazzaɓi ta kama wani, kasancewar babu asibiti guda ɗaya da za su nemi kulawa a cikinsa. Haka kuma mazauna yankin sun ce har ilimi na fuskantar barazana sakamakon lalacewar firamarin da ke yankin, lamarin da ya sa yara da dama suka daina zuwa makaranta. Baya ga haka, sun koka kan lalacewar hanyar da ta taso daga Ɗorawan na Abba zuwa Tanigar, inda suka ce a lokacin damuna hanyar kan zama kusan ba a iya bi, abin da ke hana jama'a zirga-zirga.
Gaskiya ai bai kamata a ce mu ƙaramar hukumar Warawa, babban mazaɓa haka, a ce an ban mu wai a haka muna daga cikin wannan kunciya. Ko ni kaina da nake ni Buhari yana ina baƙin cikin wannan lamari, dan dai ni abun ya fi ƙarfi na ne, ya shiga na gwamnati. Ba da haka ba, ko ni zan iya cewa za mu jajirce a ce an yi shi.
A matsayinmu na 'yan gari, muna fuskantar matsalar makaranta, wutan NEPA. A yanzu a haka inda za ka shigo makarantar nan, yaran mu a ƙasa suke, ba ƙofofi, ba kujerun zama. Kai, in ka shiga silin ɗin ma gaba ɗaya jemagu ne ko ya burbura a ciki. Gaba ɗaya karnuka da waye suke kwana a makarantar, kuma a haka wai 'ya'yanmu suke zaune a ciki. Muna kira ga wannan gwamnati mai adalci da ta dube mu, ta zo ta mun kai ƙorafi har Warawa, mun kai a rubuce, mun kai gashi nan da ƙungiya da waye duk mun kai har gurin ciyaman mun kai, amma dai abin ya gagara. Sakamakon haka muna kira ga gwamnatin jiha ta shiga lamarin namu.
Magana ta gaskiya, mu dai nan unguwar Magajiya zuwa yankin Laraba, unguwata, babu wannan ci gaba. Muna fuskantar matsaloli gaskiya masu yawa, musamman wutan NEPA. Ana yaudarar mu da wutan NEPA. Ga matsalar ruwa, borehole ɗinmu gaba ɗaya lalacewa suke, masu gyaran ma a nema a rasa. Sololin nan da ake raba suka zama na zamani, kusan ma wani guraren an haƙura da NEPAr ma, sololin da su ake amfani. Sai dai mu gani a maƙwabtanmu. Babu sololin, in an kama baka ba wa ma ya kawo. Wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa da gafara, dama shine mai ƙoƙari a Warawa. Wannan mai gidan ruwa ya kawo sololi. To dai na ji labarin an ce an ba da guda uku a unguwar. Mu kuma can yankin Laraba ma ko ƙwaya ɗaya ba a samu ba. Makabarta yanzu ita ta fi damun mu a yankin Laraba. Makabarta nan mun yi magana, mun rubuta a rubuce, mun kai wa ciyama na yanzu mai ci yanzu, ya yi watsi da abu.
A nasa jawabin, mai unguwar Jumar Galadima, unguwar Magajiya, Ahmad Muhammad Male, ya bayyana cewar lalacewar makaranta da rashin sauran muhimman kayan more rayuwa na ci gaba da jefa al'ummar yankin cikin ƙalubale.
Wannan matsaloli namu na garin nan shine na farko, abin da yake damun mu shine akan makaranta. Makarantar garinmu, unguwar Magajiya Primary School, to ya kasance cewar babu ƙofa, babu window, daɓe babu, silin babu, wani magurin ya ɓare. An yi gyare-gyare a wancan lokaci na baya, to ina mu ba mu samu an yi mana ba. Kai, a yanzu ma dai satin nan da yake wucewa, a matsayina na mai unguwa, akwai mai gadin da ya zo ya same ni cewar wallahi ya zo ya kori yara a ciki suna wanka. Magana kashi da fitsari ko sai malamai sun zo da safe su gyara. Inda za su ajiye tayan book ɗinsu da rijista da waye, wani abu dai nasu dai mai mahimmanci, duk ofis sai dai su kai ajiya wani guri.
A ƙarshe, mazauna yankin sun yi kira da gwamnatin jihar Kano da ƙaramar hukumar Warawa da kuma wakilansu a matakai daban-daban da su gaggauta gyaran makarantu tare da samar musu cibiyoyin kiwon lafiya da kuma gyaran tituna a yankunan domin inganta rayuwar al'umma da kuma bunƙasa ci gaban yankin. Bello Jibrin Gama, Nasara Rediyo.